Sake mai da shi solar. Solar nan ana iya kunna shi a yi amfani da shi kamar a gida ko inda ba wani hasken wuta. Saboda haka in aka yi plugging nashi a nan, aka yi plugging nashi a nan, zai ba da wutan solar ne. In ya ba da wannan wutan solar nan, wannan kuma wutan yana nan kamar wutan NEPA ne. To after wannan kuma akwai bulb a nan, shi wannan ma bulb na NEPA ne. Yanzu ka kunna wutan solar nan, in ka sa hannunka a cikin nan zai ja ka kamar wutan NEPA. So ga ainihin wannan kuma shine ainihin wutan mashin ɗin. To bayan da an gama haka kuma, shi har yanzu wannan fili da aka sa wannan socket nan, in kana buƙata ka kunna wuta, ka kunna wutan gidanka ko shagonka, za ka iya ka cire wannan socket nan haka, sai ka yi plugging na gidanka a ciki ko shago, zai ba da wuta. Ko kana so ya jima, sai ka tada shi yana solar. To after haka kuma, abin da ya sa lokacin da na gama wannan abu, sai na zo na rubuta wannan abu, na ce "Enjoying Faro", a ji daɗin Faro. After haka da na ce a ji daɗin Faro, a nan kuma sai na zo na rubuta masoyin Faro. Masoyin Faro, abin da ya sa na rubuta masoyin Faro a nan, ni ina son Faro sosai, kuma ina shan Faro sosai. Kuma duk inda na tsaya da wannan keken, ko cikin gida na tsaya, yara kewaya suna kallo, balle na fita waje a unguwa ko na tafi wani waje. To amma da a taƙaice Faro dai ni kullum bana rabo da Faro. Faro kamar wannan za ka same ni wani lokaci ina sha kamar guda uku, huɗu zuwa biyar ko shida a rana. To amma bayan haka kuma akwai wani ɗan experience kaɗan wanda kuma muka yi ɗan bayani a kai game da Faro. Kuma akwai wani abu da nake yi, wannan magic ne, ba wai asiri ba ne, ba wai kuma tsafi ba ne. A'a, kamar yadda aka ƙera wannan keke, wannan keke ya zama mashin, ya zama generator, ai ba tsafi ba ne. Amma akwai wani shi ma har yanzu hikima ne, kamar yadda aka yi hikima aka ƙera wannan abu, akwai wani hikima ne wanda aka yi sa game da Faro har yanzu. Wannan ruwan Faro ne. Ina so nuna ma jama'a kan cewa shi ruwan Faro ruwa ne tsaftatacce. Wannan gwangwami ne na Nescafe. Kowa ya san wannan gwangwamin, gwangwamin Nescafe ne. Ga shi nan da farko ka ga akwai huji a bakinsa. Ka ga cikinsa empty ne yake. To, amma shi wannan gwangwamin muna so mu yi amfani da shi don mu nuna wa mutane akan cewa shi ruwan Faro nan yana da wani inganci. In ainihin ruwan Faro ne, wannan yanzu shi ruwan Faro ne. Ka gan shi yadda muka sa cikin wani ɗan yaro. To ka ga wannan gwangwamin an rufe shi da shi. An rufe shi da shi haka. So yanzu shi wannan ruwan yana ciki, kuma ruwan Faro ne. Saboda haka ni masoyin Faro ne. Wannan magic ne, hikima ne, ba wai asiri ba ne. Amma mutum ya ce ba asiri, ba wai ba asiri ba, akwai asiri, amma wannan hikima ne, kamar yadda na yi hikima na ƙera wannan abu, shi ne zan kawo muku ɗan hikima kaɗan akan game da ruwan Faro. Kaga wannan ruwan ne tana ciki, ke ruwa ki dakata. Kaga ruwan ta dakata ko? Ke wannan ruwa da ke cikin wannan gwangwamin nan ruwan Faro ne. In ruwan Faro ingantacce ne, ki ɗan soko kaɗan ruwan nan. Dakata, dakata ruwa. Kaɗan. Ke ruwan nan, idan ruwan Faro akwai wani sinadari a ciki wanda yana ɗan taimakawa ta gefen malaria ko wani abu nan, ki ɗan soko kaɗan mu gani. Dakata, dakata ruwa. Bayan haka kuma, ita wannan ruwan ana amfani da ita a ORT a sa ta, domin shi ruwan Faro in aka haɗa shi da ORT ana amfani da shi. In shi wannan ruwan nan yana da inganci, ke ruwa ki ɗan soko kaɗan mu gani jama'a. Ruwa dakata. Ta dakata. Wannan yana nuna mana kan cewa wannan abu ba wai wani abu ne, ba wai wani abu ne, kamar yadda na yi hikima na ƙera wannan keken, wannan ma wani hikima ne kuma daban a cikinta. Zan zo yi muku bayani a kai, amma wannan ruwan da ke ciki.